Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Chatan. Babi na uku. Abba a kiɗime ya dubi Yusuf ya ce, "Allahu Akbar, shi ne Malam Mai Faci." Ya shafi fuskar shi ya ce, "Yusufa, ashe zan sake saka ka a idanuwana?" Sai ya ji wata ƙwallar farin ciki ta cika masa idanu. Ya dawo da duban shi ga Malam Buba Mai Faci ya ce, "Malam, ina ka samo man Yusufa na? Na yi nema har mun gaji mun zuba wa sarautar Allah ido." Mai Faci ya gaya masa yadda ya zo wucewa ya gan shi a kwance a bakin hanya. Abba ya godiya sannan ya ce yana zuwa. Ya shiga gida ya ba su kyakkyawan labari. Sannan ya ce Bashir ya zo ya taimaka masa a shigo da shi cikin gida. Murna sosai Minal take yi ita da Umma. Don Umma har sujudu shukur ta yi don farin cikin ganin Yusuf. Haka Bashir da Abba suka taitayo shi suka shigar da shi ɗakin su Bashir ɗin. Aka kwantar da shi a kan katifa. Wani daga cikin mutanen da suka kawo Yusuf ya ce a ba shi ruwa ya yi masa tofi a ciki, domin har zuwa wannan lokacin bai farfaɗo ba. Minal ta ɗebo ruwa a kwaf ta ba wa mutumin. Ya yi addu'a a ciki sannan ya tallabo kan Yusuf ya ba shi, ya kuma shafa masa a fuska. A hankali Yusuf ya sauke ajiyar zuciya sannan ya buɗe idanun shi. Kowa farin cikin shi ya ƙaru ganin ya buɗe ido. Yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, da alama ya gane su. Sai dai ya kasa furta kalma ko ɗaya. Abba ne ya fara cewa, "Sannu Yusufa, ya kake jin jikin naka yanzu?" Yusuf dai ba baki sai ido. Haka aka dinga masa tambayoyi amma ya kasa buɗe baki ma balle ya amsa musu. Sai dai kallon su kawai yake yi. Umma ta fashe da kuka tana cewa, "Ni Mairo ina ganin rayuwa. Wataƙila ma 'yan yankan kai ne suka kama shi, Allah ya taimake ni suka sako shi." Abba ya karɓe da cewa, "Tabbas kam idan sun sace mutum dodo ya ƙi karɓar jinin shi haka suke yi su hana shi magana, don kar ya tona musu asiri." Abba ya ɗaga hannun shi sama ya ce, "Ya Allah ka dube mu da idon rahama ka agaji wannan bawa naka. Mun gode maka da ka bayyana mana shi cikin kyakkyawar kama. Allah ka yaye masa wannan baƙuwar lalura da ya dawo da ita, ka tona asirin wanda ya yi masa haka." Umma da Minal dai sun kasa tsaida hawayen da ke zuba a idanuwansu. Haka dai kullum ake zuwa yi musu barkar ganin Yusuf, inda shi kuma ya zama ga shi nan dai, ko me za ka ce mishi sai dai ya tsira maka ido kamar yana gane me kake faɗa, amma kuma ba zai amsa maka ba. Ko kuma haka kawai wani sa'ilin sai ya dinga murmushi shi kaɗai. A haka aka shafe watanni ana faman abu ɗaya. Kullum cikin neman magani suke yi, amma kuma duk inda suka je magana ɗaya ake gaya musu, sharrin jinnu ne, kuma gaskiya sai an yi da gaske an tsaya da addu'a da roƙon Allah, za a iya gano bakin zaren. Ga shi su ba wani kuɗi ne da su ba, don haka da suka gaji da sintiri sai suka haƙura suka zuba wa sarautar Allah ido. Wani abin mamaki kuma, gaba ɗaya gidan sun manta da Malam Hashimu, babu wanda ya yi tunanin a kai Yusuf wajen shi ko za a dace. To a haka dai abu kamar wasa Yusuf ya kai wata 7 a haka babu wani ci gaba. Kowa ya dage da yi masa addu'o'i da roƙon Allah ana nema masa waraka. A wannan lokacin ne kuma Abba ya sanya auren Bashir da Minal sati 2 masu zuwa. Jikin Bashir gaba ɗaya ya yi sanyi, don har ga Allah tsoronta yake ji. Ba ƙaramar razana shi take yi ba sai dai in ba su haɗa ido ba. Har ya fara rama saboda tsabar fargaba. A haka abokin shi Munir yake tambayar shi abin da yake faruwa. Ya ga duk ya lalace. Bashir bai ɓoye wa Munir komai ba ya gaya mishi halin da yake ciki. Ya ƙara da cewa, "Munir, ina matuƙar ƙaunar Minal kamar raina, sai dai fargaba da tsoron abin da zai je ya zo nake yi. Please ka bani shawara mai ya kamata in yi ne." Munir ya dafa kafaɗar Bashir cikin siga ta rarrashi ya ce masa, "Abokina, ka kawo kuka gidan mutuwa, kuma insha Allahu matsalar ku ya zo ƙarshe gaba ɗaya. Akwai baban wani friend ɗina da ya shahara wajen maganin irin matsala na jinnu haka, zan kai ku wajen shi kuma insha Allahu za a dace." Farin ciki bayyane a fuskar Bashir ya ce, "Na gode abokina, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Amma in dai wajen babu nisa ai ina ga sai mu je yanzu, domin bikin nan ya taho gwara a yi abin da za a yi a kan lokaci." Munir ya yi dariya ya ce, "Sauƙi mana abokina, za mu je yanzu insha Allahu, domin kuwa ba nisa ne da wajen ba, cikin gari ne." Bashir da Munir suka ɗauki hanyar zuwa cikin gari a unguwar Alfindiki.
Sun yi sa'a Baba Malam ɗin yana nan kuma ba shi da baƙi da yawa, don haka ba su wani ɓata lokaci ba suka samu ganin shi. Munir ya ce, "Baba Malam, barka da yamma." "Barka ka dai Muniru, ya hidimomi?" "Alhamdulillahi Baba. Yanzu kuke tafe da yamman nan?" "Wallahi Baba, wannan abokina ne suke fuskantar matsala da barazana daga wajen wani shaiɗanin aljani. Shi ne da ya sanar da ni halin da suke ciki na ce ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, dole sai mun zo mun yi maka bayanin halin da ake ciki." Baba Malam ya ce, "To, abu bai yi daɗi ba." Ya dubi Bashir cikin kulawa ya ce, "Samari, me ke faruwa?" Bashir ya yi masa bayanin iya abin da ya sani a kan abin, sannan ya ƙara da cewa, "A halin yanzu saura kwana 10 a ɗaura mana aure. Kullum cikin fargaba nake saboda irin yadda idan na kalle ta nake ganin abubuwa masu firgitarwa daga gare ta." Baba Malam ya jinjina kai ya ce, "Lallai wannan lamarin azimin ne, amma insha Allahu ba zai gagara ba. Ku je gobe ku dawo sai mu ga yadda za a yi." Suka yi godiya sannan suka tashi suka tafi. Zuciyar Bashir fal take da ɗokin ganin gobe. A ɓangaren Yusuf kuwa yana nan jiya yau, babu wani ci gaba, kowa ya saduda, ana jiran a ga yadda Allah zai yi da shi. Babban abin da ya fi damun Umma shi ne yadda karatun yaron nata ya tsaya cak. Cikin dare kuwa Baba Malam ne zaune a ɗaki kan buzu, yana bincike a kan matsalar ɗin su Bashir. Cikin ikon Allah kuma ya samo mafita, sai dai ya san ba ƙaramar wahala za su sha ba daga shi har su, don ya ga yadda Jalal ke son Minal zai iya kashe duk wani wanda ya yi yunƙurin shiga tsakanin shi da ita. Bashir kuwa gani ya yi daren ya yi mishi tsayi, ya matsu ƙwarai gari ya waye ya je ya ji wacce irin mafita Baba Malam zai samo musu. Don haka a ƙagauce ya yi spending night ɗin shi. Minal kuwa yanzu abin su da Jalal ya ƙara gawurta, don yanzu ba a mafarki yake zuwa su yi sex ba, live yake zuwa. In dai ta gama shirinta ta kwanta zai zo wajenta, sai ta kasa ganewa a mafarki abin ke faruwa ko kuma a gaske. Haka zai ta sarrafa ta har sai ta tabbatar ta samu cikakkiyar satisfaction sannan yake ƙyale ta. Kuma idan ya ga dama ko ba da dare ba ne idan ya yi sha'awarta, yana zuwa su kasance cikin yanayin da ya fi kowanne faranta masa rai. Da safe da ƙyar Bashir ya iya jira ƙarfe 8 ta yi, ya gama shirin shi tsaf cikin ƙananan kaya. Ko breakfast bai tsaya yi ba ya ɗauki hanyar gidan su Munir. Tafiyar minti kaɗan ne ta kai shi gidan su Munir, sai dai abin takaici, a kwance ya tarar da Munir yana ta sharar barci hankali kwance. Cikin takaici ya saita cinyar Munir ya daka masa duka. A gigice Munir ya farka daga barcin, saboda yadda dukan ya shige shi. Ya yamutsa fuska ya ce, "Gaskiya wallahi yawa kake yi. Haba, mutum na barci mai daɗi kawai sai a zo a tashe shi. Yanzu me zan maka da ka tashe ni?" Bashir ya yi masa wani malalacin kallo ya ce, "Kai mugun ɗan rainin hankali ne wallahi. Kana so ka ce ka manta ma da za mu fita? Ni ina can na kasa barci kai kuma kana nan kana faman bacci." Dafa kai Munir ya yi ya ce, "Oh God, I'm so sorry abokina. Wallahi shaf na mance. Bari in yi wanka, ba ni minti 5." Bashir ya ce, "Na baka minti 3, wallahi baka gama ba sai na maka rashin mutunci." Minti ƙalilan ne ya ishi Munir ya yi wanka shi ma ya shirya cikin ƙananun kaya, kusan irin na Bashir ɗin. Suka ɗauki hanyar Alfindiki. Baba Malam yana ƙofar gida yana ba wa yara sadaka. Har ƙasa suka durƙusa suka gaishe shi, ya amsa musu cikin kulawa. Sannan ya ce su shiga daga ciki yana zuwa. Suka shiga cikin wani ɗaki da ke cikin soron gidan suka zauna jiran shi. Sai da ya gama sannan ya shiga shi ma fuskar shi ɗauke da murmushi. Ya ce, "Malam Bashir, lamarinku akwai wahala da kuma dangers masu yawa a ciki. A yanda na kula da lamarin, duk wanda ya yi yunƙurin taimaka muku to rayuwar shi tana cikin mummunar haɗari." Bashir ji ya yi zuciyar shi na wani irin bugawa, hankalin shi ya yi masifar tashi. Wato yanzu kenan tsohon nan yana nufin ba zai iya taimaka mana ba ko mene? A zuciyar shi ya yi zancen bai san cewa ya fito fili ba, sai da ya ji Baba Malam ya ce masa, "Ba wai ba zan iya taimaka maka ba ne, a'a kawai dai ina sanar maka ne da ni da kai da kuma ita wannan yarinya, rayuwarmu tana cikin haɗari ba na wasa ba kuma, amma idan aka jure to bayan wahala kuma sai daɗi. Sai ka jure ka kuma jajirce sannan za mu samu galaba, domin shi a tsaye yake.
Kuma yana da ƙarfi fiye da yacce kake tunani. Yaƙi da shi kuma tamkar yaƙi ne da runduna guda na aljanu, don haka sai an yi da gaske. Sai ka cire tsoro da fargaba ka zama zuciyarka a ƙeƙashe take, domin na ga akwai tsoro mai yawa cikin zuciyarka, wanda hakan ne ya sa yake yawan samun galaba a kanka. Bashir ya girgiza kai alamar gamsuwa. Baba Malam ya buɗe wata jakar fata ya ɗauko magunguna wanda za a fara turara gidan da suke ciki na sati ɗaya, sai kuma ruwan addu'a wanda shi da Minal ɗin za su dinga sha. Ya ƙara da cewa, sai ka yi mata dabara za ta sha, in ba haka ba zai hana ta sha. In dai aka samu ta sha ko sau ɗaya ne to alhamdulillahi. Sai kuma wani hayaƙi da za a yi a gidan da su Bashir za su tare, shi wannan na kwana 9 ne za a yi. Bashir ya yi farin ciki da jin hakan, kuma ya samu ƙwarin gwiwa, don ji yake yi ma kamar an yi maganin an samu galaba. Suka yi wa Baba Malam godiya, sannan Bashir ya ce, "To Baba, sai kuma ɗan uwan nawa da na gaya maka ya ɓata ya dawo da larura." Baba Malam ya ce, "A kawo shi, insha Allah ko ma mene ne ba zai gagara ba, ai babu abin da ya gagari Allah." Suka ce to in an jima da yamma za su kawo shi. Suka tafi suna ta yin godiya. Daga gidan Baba Malam kai tsaye gidan da za su tare ɗin suka wuce. Suka samu garwashi suka turara ko'ina na gidan sannan suka fito suka koma gida. Da ya je gida ya yi wa Umma bayanin komai, sannan ya ba ta maganin da ake son Minal ɗin ta sha. Ta karɓa ta ce ta san yadda za ta yi mata dabara ta sha cikin sauƙi. Suka shirya suka ɗauki Yusuf don komawa gidan Baba Malam. Suna shiga ɗakin shi da ke soro ya kalli Yusuf ya ce, "Lallai duk yadda nake tunanin shu'umancin aljanun nan ya wuce haka." Ruwa ya samu a kwaf ya yi addu'a a ciki, ya miƙa wa Umma, ya ce ta ba shi ya sha, a shafe masa sauran a kan shi. Bashir ne ya tallabo shi sai Umma ta ba shi ruwan ya sha, sannan aka kwantar da shi don yanzu ko zama ba ya iya yi.
Minti kaɗan da shan ruwan nan sai kwa Yusuf ya fara kakari yana tari, ya dinga murƙususu yana dafa cikin shi. Wani irin ruwa yalo mai yauƙi da wari ya dinga fitowa daga bakin shi. Idanuwan shi suka kaɗa suka yi baƙi, ga wani irin baƙin hayaƙi na fitowa daga cikinsu. Umma sai salati take tana share ƙwalla dalilin tausayawa ɗan nata, ganin halin da ya shiga. Ta ce, "Malam, don Allah ka taimaka masa, ka duba yadda fa yake shan wahala." Baba Malam ya ce, "Ki ƙyale shi, surƙullen da ke jikin shi ne ke fita, wannan wahalar ta lokaci kaɗan ce, da ya gama fitarwa shi kenan." Shi kanshi Bashir ƙwalla yake zubarwa, don ba ƙaramin tausayawa ɗan uwan nashi ya yi ba, ga kuma tsoro da ya kama shi. Ya kai kusan awa ɗaya yana faman abu ɗaya, sannan a ƙarshe ya amayar da wani abu kamar ƙwai baƙiƙƙirin mai wari, sai tururi yake yi. Ya faɗi sharaf a wajen yana mai da numfashi. Baba Malam ya ce, "Alhamdulillahi, ya gama fitar da duk wani surƙullen da aka ajiye masa. Insha Allahu idan ya huta zai samu sukuni sosai." Umma ta ce, "Kai amma dai alhamdulillah, abu ya yi kyau. Na gode Malam, Allah ya ƙara girma, ya raya maka zuri'a." Ya ce, "Amin, babu komai, ai ɗa duk na kowa ne." "Haka ne. To yanzu Malam me za a bayar na sadaka?" "Ai ita sadaka ba ta kaɗan kuma ba ta yawa." "Haka ne, to Allah ya sa mu dace." "Amin. Mu za mu koma, mun gode." "Ku gode wa Allah. Amma yanzu idan kun je gida sai a ba shi wannan rubutun ya sha na sati ɗaya, domin raunukan da ya ji ta ciki su samu warkewa." Ya miƙa mata rubutu a cikin jarka, ta sa hannu ta karɓa. "To an gode, Allah ƙara girma." Suka kama Yusuf suka tafi gida, zuciyarsu fes.
Cikin lokaci ƙalilan suka isa gidan. Baba Malam ya daka wa Minal wata tsawa, ta karkata kai ta kalle shi, sai ya ƙara sakin wata gigitacciyar ƙara, ta galla mishi wata uwar harara. Ya ce, "Wato kai taurin ranka ya kai haka ko? Zan yi maganinka yanzun nan." Ya miƙa wa Bashir wani fefa wanda ke ɗauke da ayatul azaba, ya ce, "Rinƙa karanta wannan." Ya ɗauko ruwan addu'a ya fara watsa mata. Ihu take tana kururuwa, wani irin hayaƙi baƙi yana fita daga bakinta da kunnenta. A gefe guda kuma Bashir ya dage yana karanta ayatul azaba. Sun kai minti 20 ana wannan gumurzun, kafin a hankali colour ɗin jikinta ya fara dawowa normal. Ta daina ihun da take yi, kuma hawayen jinin ma ya daina zuba. A hankali jikinta ya dinga yin sanyi har daga ƙarshe dai ta kwanta a wajen, tana wani irin kuka abin tausayi.
Ganin haka sai Baba Malam ya ce wa Umma a samo garwashi. Aka samo mishi garwashi ya zuba wani garin magani a ciki. Warin maganin sam ba shi da daɗi, amma kuma ana kunna shi Minal ta daina wannan kukan da take. Cikin lokaci ƙanƙani bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Bashir gaba ɗaya ya jiƙe sharkaf da gumi. Shi ko Munir yana gefe yana jinyar hannun shi. Shi ma Bashir ɗin sai a yanzu ne ya san cewa ya ji ciwo a hannun. Umma da Abba suka dinga yi wa Baba Malam godiya a kan taimakon da ya yi musu. Abba ne ya fara cewa, "Ai akaramakallahu, inda baka zo ba yau da ban san yadda za mu yi da yarinyar nan ba. Tashin hankali irin na yau dai kada Allah ya maimaita mana shi." Umma ta ce, "Ai wallahi Abba, gaba ɗaya na sadakar yau kwanakinmu sun ƙare a duniya. Inda na san cewa haka wannan maganin zai mana, ai da gidan malam ɗin zan kai ta sannan a bar ta a can. Wannan tashin hankali tun da nake a duniya ban taɓa ganin makamancin shi ba. Ga aljan ɗin zamani karatun ma ana yi shi ma yana tayawa." Baba Malam ya ce, "Ai wannan ba ƙaramin shaiɗani ba ne, sai an yi mishi shiri na gaske, don duk ma yanda nake zaton shi to ya wuce tunanina." Baba Malam ya yi wa su Bashir gyaran ciwukansu, sannan ya koma gidan shi cike da zulumin yadda zai shawo kan wannan aljani mai taurin kan tsiya. Yana nan zaune ƙofar gidan shi bayan sallar magariba, sai ya ga wani abu ya gilma. Ya haska torchlight ɗin shi sai ya ga wani narkeken maciji wanda girman shi zai kai girman ƙaton namiji guda biyu, kan shi kuwa ya kai girman jariri, sai fasa kai yake yi yana neman nasara. Baba Malam na ganin haka, ya yi wuf zai ɗauko sandar shi da ke gefe, sai macijin nan ta yi wani irin huci, wani tururi mai zafi ya bugi hannun Baba Malam, sai ga shi hannu ya ƙone sosai, kamar an kwara masa tafasasshen ruwa. Ganin haka ya san cewa wannan ba normal maciji ba ne, don haka sai ya fara karanta wasu ayoyi masu ƙona aljani. Ya sha wahala, da ƙyar yake iya karatun, saboda azabar da yake ji a wajen ƙonuwar shi. Sai dai yana fara karatun babu daɗewa sai wannan macijin ya fara shure-shure, daga nan kuma sai ya ɓace. Can kuma sai ga wasu muryoyi masu ban tsoro suna cewa, "Idan kana son zaman lafiya to ka fita daga harkar Minal, idan ka ƙi kuma za ka haɗu da masifa da bala'i wanda ba za ka taɓa iyawa da su ba." Baba Malam dai bai ce komai ba, domin zuwa yanzu raɗaɗin da yake ji a hannun shi ya yi yawa, sai addu'a yake yi yana tofawa a wajen. Bayan an gama yi masa warning ɗin sai muryoyin suka ɗauke. Abu kamar wasa ƙuna sai ƙara rurucewa take yi. Don haka sai Baba Malam ya shiga cikin unguwa gidan wani abokin shi Sharifi, wanda shi ma a lokuta yana yin aikin aljanu. Ganin Baba Malam a haka ya sa shi ya ɗan tsorata, ya ce, "Ya aka yi ka ƙone haka Malam?" Baba Malam ya ce, "Ka bari kawai Malam Sidi, na gamu da sharrin wani shu'umin aljani." Baba Malam ya ba wa Malam Sidi labarin Minal da kuma irin taimakon da yake shirin yi masu. Har zuwa yanzu da wannan maciji ya feso masa tururi. Malam Sidi ya ce, "Lallai wannan abin babba ne, don haka na ɗau maka alƙawarin zan taya ka wannan yaƙin har sai an cimma nasara." Baba Malam ya ce, "Na gode Malam Sidi, Allah ya bar zumunci." Ya yi masa tofi a wajen ƙunar sannan ya ce masa zai shigo gobe da yamma don ya gaya masa irin shirin da ya kamata su yi. A ɓangaren Minal kuwa, tunda ta kwanta wannan baccin shi kenan ta zama sai dai a kwantar sai dai a tayar. Jinya sosai take yi, ko magana ba ta iya yi. Washegari Yusuf da Bashir suka je wajen Baba Malam suka yi mishi bayanin halin da Minal ke ciki. Ya ce musu duk salon a ɗaga auren ne, don haka shi a shawarar shi kar a ɗaga bikin, a yi shi a time ɗin da aka saka, wato nan da kwanaki 5 kenan. Yusuf ya ce, "Malam ba ta iya yin komai da kanta fa, sai dai a tayar sai dai a kwantar." Baba Malam ya ce, "Na ji ai kuma na gane, a hakan nake nufin a ɗaura auren, ta tare a gidan nata yanzu ko sai gaba." Suka ce, "To shi kenan Malam, Allah ya rufe asiri." Sai a lokacin idon Bashir ya kai kan hannun Malam da ya yi jajir, fatar gurin duk ta ɗaye. Bashir ya ce, "Baba, me ya same ka a hannu haka kamar wuta?" Murmushi Baba Malam ya ce, "Ka bari kawai, tsautsayi ne, amma dai Allah ya kawo shi da sauƙi." Bashir ya ce, "Allah ya kiyaye na gaba." Ya miƙa musu wani mai baƙi a cikin kwalba ya ce a dinga shafawa Minal a tsagar kitsonta safe da dare. Suka karɓa suka yi godiya sannan suka tafi gida. A hanya Yusuf yake cewa, "Ni kam ban ga basira a ɗaura wa mace aure bayan tana kwance sai yanda aka yi da ita ba."
Bashir ya ce, "Kamar ka san abin da ke cikin raina kenan, amma kuma tun da ka ga haka to lallai shi ya hango mafita a cikin yin hakan." To masu saurare, bari mu dakata.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.